Malam, ina harkar saye da siyarwa na dabbobi, ko mukan tafi nesa sosai domin mu saya, akwai wahala sosai a ciki. Shin malam, za mu dakatar da ne sai bayan azumi ko kuma mu rinka ajiye azumi a ranakun da za mu yi tafiya? Ku dinga ajiye azumi a lokacin da za ku yi tafiya, tunda Allah ya ba ku dama. Kasuwanci kuke, sana'a kuke, ba tafiyar laifi kuke yi ba. Ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukar. Allah ya ba ku dama ku ajiye wato azumi a lokacin da kuke tafiya. Kuma yi tafiya kuna shan wahala azumin ma shari'a bata yadda ba. Laysa min albirri as-siyamu fi safari. Amma za ku yi tafiyar ku, ku yi azumin ku, ku haɗa biyun ba tare da cutarwa ba, an so yin haka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbai, wasu suna azumi, wasu ba sa yi, masu yin ba sa zargin marasa yi, marasa yin ba sa ganin laifin masu yi. Haka ake tafiya, sai dai an tsaya za a yi aiki, marasa azumin sai su samu lada da yawa. Sai ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, marasa azumi sun kwashi lada saboda sun yi aikin da masu azumi ba za su iya ba. Malam, nakan yi kwana 7 ne a al'adata, wannan watan sai ya yi kwana 5, tunda asuba sai ya ɗauke, sai na ƙi cin komai, amma ban yi wanka ba. Da azahar ya yi na ga bai dawo ba, sai na yi wanka. To yaya matsayin azumin wancan ranan? Abin da ya kamata ki, in dai har jini ya ɗauke miki kafin alfijir ya keto, kika tabbatar kawai ki ɗauniya azumi. In dai jini ya ɗauke ko biki wanka ba kafin alfijir ya keto, ki niyyar azumi. In ya dawo da rana, kin ga azumi ya kare, sai ki sa cikin wanda za ki rama bayan sallah. In jini bai dawo ba, dama da azuminki, amma shi azumin farilla ba a ɗaukar niyyarsa da rana. Dole ne mutum ya kwana da niyya. Saboda haka in biki riga kin ɗauko niyya ba tun dare, to rashin cin abinci ki ba zai sa a ce kin yi azumi ba. Tunda azumi rashin cin abinci ne da rashin sha da rashin jima'i da makamantansu ma'aniyatin, tare da ɗauko niyya tun dare. Saboda haka tunda baki ɗauko niyya ba, baki da wannan azumin. Amma idan kin yi niyya da daddaren nan, amma kina jiran jini zai zo ko ba zai zo ba, wannan ba zai cuce ki ba in har jini bai zo ba har zuwa faɗuwar rana. Ki shina cewa ɗaukewar jini da daddare shi ke sa a yi niyyar azumi na gobe. Da goben nan kuma ta yi, in an jini ya dawo dan kansa, azumi ya kare, sai ki rama shi. In bai dawo ba, shikenan sai ki kai azuminki lafiya. Kuma ko da saura minti 1 ya rage rana ta faɗi jini ya dawo, to azumin rana ya rushe. Kamar yadda kuma in jini ya ɗauke bayan fitowa alfijir da minti 1, baki da azumin wannan rana, domin alfijir ya keto miki baki da tsarki, kin ga baki da azumin wannan rana, sai ki ci gaba da cin abincinki. Inda dama Allah ya ɗauke miki, shari'a ta ɗauke miki yin azumi kina cikin jinin al'ada. Haka ya kamata ki. Malam, nakan ga wasu sun fito sallar juma'a, amma sai su tsaya a inuwa suna hira, liman yana huɗuba, sai an tsayar da sallah sai su zo su shiga sahu. To malam, ko yin hakan babu laifi? Hira shine laifi, ba shiga inuwar ba. Ko a zamanin sahabbai, ai ba lokacin da ake huɗu ba ake daidaita sahu ba. Ku gane fa, daidaita sahu daban fa, sannan kuma sauraron huɗu ba daban. Shi sauraron huɗu ba za ka iya yinsa daga ko ina, in dai area masallacin ce, duk inda inuwa take ku tattara inuwa ku gaba ɗaya ana huɗu ba, ku je ku sha inuwa ku, amma ka ku hira, ka ku ce kala huɗu ba kuke saurare. Sai lokacin da aka gama huɗu ba za a tada sallah, shine za a zo a yi sahu sahu. So da haka ba sharaɗi ba ne duk sanda aka zo juma'a sai an yi sahu, ko da a cikin rana ne ana shan zafi. A ku taru a gurin da yake da inuwa, ko ku shigo cikin masallacin a cika shi, amma kowa ya san akwai gurinsa. Kai dama shigowa kai ka sha inuwa, da an gama huɗu ba sai ka koma daga waje kuma, tunda ba gurinka ba ne. An dan matsa maka ne ka zo ka sha inuwa saboda a rage zafin wato rana. Ashe kaga akwai bambanci tsakanin shiga inuwa da kuma surutu. Surutu da suke shine laifi. Sabai da yawa suna cewa lokacin da muke daidaita sahu shine lokacin da aka gama huɗu ba, aka wato ce aka yi kama, to a lokacin kuma sai a shiga sahu. To da aka hira kawai za su daina, ba shan inuwar ba. An samu taimako daga ɓangarori daban-daban. Akwai Sanata Ɗanjuma Goje, ya ba da taimako na 500,000 a saka asusun marayu. Allah ya saka wa Sanata Ɗanjuma Goje da alheri. Sanata Ɗanjuma Goje yana cikin waɗanda suke ba mu gudunmawa tun farkon wannan tafiya tamu ta gidan marayu, kuma da iyalansa, musamman Hajiya Yalwa Marigayya, Allah ya ji kanta, Wannan baiwa Allah ta nuna marayu gata, Allah ya saka mata da alheri, ya sa tana jannatin firdausi. Ko a lokacin yana gwamna nake ce masa, ka yi fa hankali, wannan mata za ta riga ka shiga aljanna. Sai a ce ga gudunmawa daga Yalwa Goje, ba a ce ga gudunmawa daga Goje ba. To yanzu ya yi zuciya, kaga shi ba yana so ya kamo ta. Saboda haka Allah ya saka ma Dan Juma Goje da alkhairi. Ya je gidan marayu ya canza musu gadaje, ya canza musu barguna, ya yi abubuwa da yawa a wannan gida, kuma duk shekara yana yi. Allah saka ma da alheri. Akwai PA ɗinsa, wato PA Adamu, wanda shi ya kawo wannan gudunmawa, shi ma ya ba da 100,000 daga ajihunsa. To da haka sana PA Adamu, muna godiya, Allah saka da alheri. Akwai kayan marayu daga ma'aikata, daga ina ma wani ma'aikatan? Daga Honorable Yaya Bauchi, kamar haka. Honorable Yaya Bauchi ya ba da gudunmawa na takalma kafa 100, Allah ya saka ma da alheri. Kayan sallah maza guda 50, mata guda 50, Allah saka da alheri. Lufayu guda 50, Allah saka da alheri. Yadi bandir 5, Allah saka da alheri. Kuɗi 50,000 kuɗin ɗinki, Allah saka da alheri. Shinkafa menene KG 50 buhu 2. Manja 50-50 kenan, 50 kg guda 2. Manja jarka ɗaya, man gyaɗa jarka ɗaya, saniya guda ɗaya don naman sallah. Honorable Yaya Bauchi, Allah saka ma da alheri, Allah mayan maka yadda ka faranta marayun nan na gidan marayu, Allah ya faranta maka duniya da lahira. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantar marayu har illa masha Allah. Guda nawa duka ko duka na gidan? Wani bawan Allah ya ce ya ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantunsu har illa masha Allah. Kai, wannan bawan Allah, Allah ya faranta maka rai duniya da lahira. Allah ya biya ma bukatunka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yadda ka faranta musu Allah ya faranta ma, yadda ki kyautata musu Allah ya kyautata ma. Daga North East Development Board, shuga buhu 5, shinkafa 20 kg 25 buhu 10, sai kuma mai galan 12, sai kuma spaghetti guda 5, katon 5, ƙur'ani guda daga wani bawan Allah, butoci guda 20 daga wasu bayan Allah. Dukan ku ko duk gaba ɗayan ku Allah ya saka muku da alheri. Sai zan yi aure, a taya ni da addu'a. Zai yi aure, a taya shi da addu'a. So da haka za mu taya ka da addu'a, Allah ya baka mace ta gari. In namiji ne Allah ya bashi mace ta gari, in mace ce Allah ya bata miji na gari. A taya shi da addu'a sama da shekara 10, ko a taya ta da addu'a saboda shekara 10 tana zawarci. Allah sarki, abin tausayi. As-sa'i al-armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah wa kal qa'im allazi la yaftir wa kas sa'im allazi la yaftir. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce mai kula da bazawara da maraya da mara ƙarfi, mai kula da su a wajen Allah kamar wanda yake sallah ne duk dare bai taɓa fashi ba. A wajen Allah kamar wanda yake azumi ne kullum bai taɓa fashi ba. A wajen Allah kamar wanda ya fita jihadi ne bai dawo ba. Saboda tausayin da Allah yake ji na macen da ta rasa miji ya mutu ko kuma ta rasa aurenta ya mutu. Saboda duk da take jin daɗi a gidansu ba kamar gidan mijinta ba. Kuma duk sanda babanta ya kalle ta sai ya ji haushi, duk sanda babata ta kalle ta sai ta ji haushi, duk sanda za ta fita sai an ce ina zaki, in ta dawo sai an ce daga ina kike. Iyayen kullum a tsorace suke kar ta je ta ja musu abin kunya tunda ta san namiji. To shi yasa haka duk mai bazawara hankalinsa a tashe yake, da masu manyan 'ya'yan da ba su yi aure ba. Komai gatan mace ne gidan miji ne gatan, kuma komai girman mace inda an sako ta an karya mata lamari. Su da aka mata ku yi ta haƙuri a gidajen mazan ku, ku ko maza ku ji tsoron Allah ku riƙe su da amana, don kuma kuna da 'ya'yan da za ku bayar kuna son a riƙe muku. Ku daina wulaƙanta mata, ku daina zagin su, ku daina cin mutuncin su, ku daina korar su, ku daina sakin su, ku daina dukan su. Ku kuma dan Allah ku daina yin abin da za a dake ku, ko a kore ku, ko a sake ku, ko a ci mutuncin ku, ko a juya muku baya, ko a ƙaurace muku. A zauna lafiya, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. To ta turo lamba, ke bazawara da kika shekara 10 ki samu miji ba, Allah ya ci sheki. Ai Allah ya ci sheki. Na? Har na taya ki murna kin samu shugaba gaba ɗaya. Okay. Lamba za ta turo kawai. To shikenan ta turo lamba, sa Allah ya sa a dace. Yawan jarabawa a kasuwanni da ake yi na gobara, Allah ya kawo sauƙi. Rashin kuma yan kasuwa a ƙara gyara harkar kasuwanci, a ƙara sa amana, a ƙara sa gaskiya, a ƙara kula da mudu.
A daina ƙarya, a daina zamba, a daina ha'inci, yana cin abin da ke kawo jarrabawa. Allah ya kawo ƙarshen wannan jarrabawa, Allah kuma ya mayarwa duk wanda suka yi asara da alheri. Da sauran bukatu na al'umma, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya raba mu daga dukkan abin ki, Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, ya ba mana kyakkyawan ƙarshe, ya samu gama da duniya lafiya. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.